Amincin zai tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an zargi ICPC da hana El Rufa'i ganin likita da karɓan abinci daga matarsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Dan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i mai suna Muhammad Bello ya zargi hukumar ICPC da hana mahaifinsa ganin likita da kuma karɓan abinci daga matarsa yayin da yake tsare. A wata sanarwa da ya fitar, Bello ya ce jami'in ICPC sun hana likitan El Rufa'i ganinsa duk da umarnin kotu da ya bashi damar samun kulawar likitoci ba tare da tangarɗa ba. Ya kuma ce jami'in hukumar sun hana matar El Rufa'i ta biyu kai masa abincin dare, inda suka ce ba a amince da shigar da abinci ba bayan ƙarfe 6:30 na yamma. Dan El Rufa'i ya bayyana matakin a matsayin take hakkin ɗan adam da kuma karya doka, yana mai cewa iyalansu ba za su ci gaba da amincewa da abin da ya kira tsoratarwa ba. An tsare El Rufa'i tun a watan Fabrairu bisa zargin almundahanar kuɗi da cin amanar ofis lokacin da yake gwamnan Kaduna daga 2015 zuwa 2023. Ga dai bayanin matar El Rufa'i.
Ce matan Malam Nasiru Ahmed El Rufai, Aishatu. So na kawo mishi abinci tun ƙarfe 7, and then the ICPC suka ce mini ba zan shiga ba, ba za a ba shi abinci ba. Daga yanzu ba za a kai mishi dinner ba kuma. Gani nan na gaban ICPC, ina nan a nan, sun ce babu maganan abinci, ba za a ba shi abinci ba. So gani nan ga abincin, bags na abincin, ga bag abinci, ina nan a nan tun 7, tun 7 nake nan. So sun ce ba za a ba malam abinci ba. So ina son san me manufansu ko me suke so.
To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.